Iya suka yi
Mutuncinsa sa Allah ya albarka. Ya ni mamaki bawa Allah ne yanzu ya cikin taro, muna taro, ina mamaki da zai zo ce shi zai ba ni wani ilimin da ban taba shi ba. Huruf ma'iya ya zai ɗauko shi, aka fito da ɗan shiya ɗan banza ba sa kusa da manzo Allah. Ma'iya kun da ci muhajirun an fito da su a ciki, ansar an fito da aka ɗauko ma'iyan da ba sa kusa ɗan banza ɗin da aka yi. Saboda ki kalma ma'iya, wata kalma da ya shige ni wannan. Allah ya albarka mana Mansur. Irin waɗannan aƙidu an gama sallah zan tsara su a yaki waɗannan aƙidu. To amma Malam Mansur, akwai sako. Tun da muka fara wannan karatu ga al'umma ne. Addinin na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Addinin Allah, addinin sahabai bai yarda da kabilanci ba. Kabilanci jahilci ne, hauka ne, juju ne, rashin hankali. A ce wannan ba Fulatani ne, wannan ba Haushe. Kuma kullum wannan sharrin Turawa ne. Muna kira shugaban kasa da mutumin na Ribadu da shugaban sojoji, ministan, muna kiran ku, Badar, muna kiran ku, muna kira ƴan uwanmu. Wallahi wannan asabiyan da ake kuna saman wasa ne, bala'i ne. Nan mana Mansur ya fito yadda yake zaune, wasikun da ake tura masa ake iya masa wani shi da Fulatani. Da halin da mana Mansur ke ciki sa kuma a tsine masa, kuma ba yadda za a amfani da waya ba sai su ba. Shi na kira abin mamaki. Jami'an tsaro kusa abin da ake mace mahaukaciya wata bola cikakken karuwa ta zo tana so ta haɗa fitina, kuna kallo ba za ku kama ta. Billahi azim, zagi bin Fodiyo zagi a ne. Me bin Fodiyo ya musu? A kafirta shi, a zage shi, a ci mutuncinsa. Sako profesa, ka gaya sarki musulmi namu ne da cijo mai albarka, i tsaya i taimaka a yaƙi wannan aƙidan. Mu ba zan yarda da wannan aƙida, an bar shi shekara nan gaba wallahi za a zuba da jini, ba za a iya ba. Akwai fulana kawai ba su shiga da wani ba, su kawai Fulani ne, suna gan cewa na zagin su. Akwai Hausawa a Ghana, Sokoto, abin da Ghana, Togo, abin nan ana canza su, ana zagin su. Sha waye gari kuma ya zama fitina. Saboda kamar Mansur, sako ne ka ga sarkin musulmi, wannan taron mai albarka ban yadda yau ba, ba zan taɓa yadda ba, ba zan yadda ba ila yawmal kiyama. A tashi a nemo masu wannan bala'i a yake su. Manzalici da uha fa inna hamuti sakaci ne wanda an yi shi ba zai kawo albarka ba. A yake su, a neme su, a hukunta su. Wannan shi ne sako. Allah yadda. Kwamishin hawarin kuma daga Malam Alkasim zuwa kasan nan maku addu'a. Allah ya maku albarka. Duk wannan yan uwa da suka kafa suka bar taimako aka yi, Allah ya masu albarka. Da ciyawa, yan kasuwa da shugabanni, ɗaliban ilimi da suka zo, Allah ya maku albarka. Waɗannan ku yarda wannan rigingimun da muke ciki yau, a taba Allah, a taba manzonsa, tsayawa ka hana abun shi ne sababin shiga aljannan ka. Kuma ku fito da dukiyar ku yaƙi wannan bidiyoyin. Allah ya sa mu dace. Wannan na gani an zo ƙarshe. Mun gode ma Allah. Allah ka raya mu akan kaunan manzon Allah. Allah ka raya mu akan kaunan ahlul. Allah ka raya mu akan Qur'anin ka, ka raya mu akan sunan ka. Allah ka rubuce duk bida ko me yake. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, kun ji bayanin Imamu Ahlus Sunna. Na canja masa suna ya koma zuwa Imamu Ahlul Bidi'a. Imamu Ahlul Bidi'a. Dan a inda yake maganan nan yana zaune ne wajen makon sahabbai. Kuma wai yana cewa Allah ya ruguza bidi'a. Kaga ya ruguza kansa kenan. Kai da kake zaune a wajen makon wanda duka an kirkiro shi, eh? So biyu yanzu wannan shine karo na biyu su da kansu haka suka rubuta. To sannan kuma ka zo ka ce Allah ya ruguza bidi'a, kaga ka ruguza kanka. Sannan da Allah ku ji bayanan wannan tsohon. Kaga? Saboda haka yanzu a maganan wannan tsohon, yanzu mene abin da zai sa a ce wannan malami ne ma? Da ya zo yana magana akan 'yan shi'a, ya ce ɗan shi'a ɗan banza. Lala wannan malami ne? Mu ma in mun yi wani abu muna jin nauyi mu faɗa. Eh, ka faɗi ka abin da iya za su yi mana, ɗan banzan ai zagi ne. Eh? Ah, me shi'a suka yi sai ka faɗi iya abin da suka yi. Suna zagin sahabbai, ba kai musu karya ba. A cikinsu akwai masu zagin sahabbai. Ah, suna kaza, suna kaza. Allah ya ce wudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Yanzu wannan a ce shine limamin su tankaran kaf gaba ɗaya, amma tsoho ne kawai. Ba ladabi, ba tarbiyya, babu sanin ya kamata. To da Allah, yaya mabiyan za su zama mutanen kirki? Ya mabiyan wannan mutum zai zama mutum kirki? Wannan shine wai Imamu Ahlus Sunna. Kaga dai sunna bata samu Imamu ba. Wallahi sunna bata samu Imamu ba. Sunna bata samu Imamu ba. Annan dai a ce tsohon nan, wannan tsohon shine limamin su. To saboda haka duk abin da za a sha sa ana samu a samu nagartattun mutane ya zamanto su ne shugabannin al'umma, saboda a yi koyi da irin halayyarsu. Saboda me? Saboda a yi koyi da irin halayyarsu. Amma wannan tsohon wani halinsa za ka ɗauka na kirki? Sannan kuma ya zo yana maganan wata mata tana raba kan mutane, a tana yin kaza, tana zagin Ɗan Fodiyo, a tana kafirta shi, tana raba kan mutane, tana kabilanci, waya mutu waye, shegiya, karuwa. Wannan fa duk wannan maganar tsohon nan ne, kuma na sa muku kunji. To da Allah, eh? Wanda suka fi Sheikh Dan Fodiyo nawa kuka kafirta, nawa kuka zaga, nawa kuka zawa? Duk wata wani a addinin musulunci ba a san kafirta musulmi ba, ba a san zagin musulmi ba, ba a san cin mutuncin musulmi ba, sai da kuka bayyana a duniya. A kasan nan kaf ba a san, ba a san cin mutunci da zagi ba sai da Izala ta bayyana, sai da Wahabiyawa suka bayyana. To saboda haka in wata kafira ta fito, ko wata kirista ya fito yana zagi, a ina ya koyo? A irin karantarwanku suka koya, a irin zage-zagenku suka koya. Saboda haka a tsakanin musulmai da kiristoci ma ana zaman lafiya, ana mutunta juna. Amma tun da Izala ta bayyana, shikenan kiyayya da masifa da ganin kai da cin mutunci sai ya bayyana. Saboda haka aka rama kallahu, wannan bai kamata ma a ce masa aka rama kallahu ba. Tsoho, tsoho Imamu ahlul bidi'a, kiraye kirayenku ba abin da zai haifar, babu, saboda ku kuka wargaza kan al'umma. Saboda haka in kuna so ku samu kan al'umma ya daidaitu, ku daina zagi da cin mutunci, ku daina kafirta al'umma. In dai Allah zai ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha aduwwan bighairi ilmi.
In dai Allah zai ce wannan gangaren gan wanda ya halicce mu shi muke bautawa.
Ɗan samu madaidaici tun kafin mu samu mun ɗan madaidaici haka.
Allah ya ce kar a zagi wanda suke bautawa wani Allah. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Kar ku zagi wanda suke bautawa gunki, kar ku zagi wanda suke bautawa rana, kar ku zagi wanda suke bautawa shanu, kar ku zagi wanda suke bautawa wani Allah. Fa yasubbullaha aduwwan bighairi ilmi. Su kuma sai su zo su zagi Allah cikin jahilci da wauta. Amma wa ya jawo? Kai ka jawo. Idan ta zo ta zagi Sheikh Usman Dan Fodiyo, ku kuma nasu nawa kuka zaga? Musulmai cikin ku ba ku bar su sun futa ba. Musulmai yan uwanku kun ce kafirai ne su, kun ce su mushrikai ne su, yanzu ma ka ce dan shi a dan banza. Wannan matan ka ce mata karuwa. Yanzu wannan matan in ta kai ka kotu, ta ce ka zo ka nuna mata inda ta yi karuwanci. Soho, za ka iya ka ba da wannan dalili? Za ka iya ka bayar? A'a, wannan matan abin da take ba daidai ba ne, ta daina cin mutuncin shugabanninmu in ana so a yi zaman lafiya.
Kuma ce ba wanda ya
Saboda haka a kira ta duk inda yake a ja mata kunne. To kai ma tashin farkon ka zage ta, ka ci mutuncin ta, ka ce mata karuwa.
Wato sai ka ce ba wanda ya yi.
Da Allah to ina aikin hankali? Tsofo kwakwalwan duk ya ribe, ba tunani mai kyau, ba fikira mai kyau, bai san hakkin da'awa ba. Ga shi dai abin da Allah ya ce, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah aduwan bighairi ilmi. Wannan shine cikakken da'awa. Manzo Allah ba mai zagi ba ne, ba mai cin mutunci ba ne. To wayannan a ce wai su ne ahlu sunna, ina sunna ta samu ahlu? A sunna bata samu ahli ba a nan. Saboda me? Tun farko kawai an hada shashashu ne, wani dan tasha, wani dan gungu, wani dan kaza, su suka taru, wani tsohon ma'aikaci, wani kaza. Yanzu ka duba a satin abin da ya faru a Kano, yasu yasu a junansu. Ka duba abin da ya faru, huɗu banda bin Usman yayi, cin amana da zalunci da kuji, wanda in ka bi diddigi an ci amanansa. Yana da masallacinsa dan Juma'a, shine limami, shine komai, shine wuka da nama. Kun zo kun ce za ku yi masallaci, kuka ce to ya bar nashi ya dawo nan. Sunan masallacinsa ma aka ɗauka aka zo aka sawa wannan masallacin Masjidu Sahaba. Me yake nuna cewa in an gina masallacin nan shi za a baiwa wuka da nama, tun da dama yana da nasa masallacin, ba shi ya roke ku ba, ku kuka zo kuka roke shi. Amma ƙarshe ana zuwa ba ba shi limanci ba, na'ibi aka ba shi. Sannan ya ce tun da aka buɗe masallaci ba taɓa gayyatarsa wani mitin ko wani shawara ba. To kaga wannan cin amana har yaushe a addini ya zama to shuwa irin ku kuna irin wannan abin. Kai ba a Kano kake ba, ba kai ne Imamu Ahlus Sunna ba, abin da aka yi daidai ne. Allah ya ce wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitina. Ku yi adalci, Allah yana son masu adalci. ‘Yan agajin sama an kora, komai an cire shi a cikin system, a nuna cewa shi ba shi kawai tantiri ne, ba shi da komai, ba shi da wani matsayi a masallaci. Alhali yana da tushe, yana da zama, nashi ne shekara 20 da wani abu, naku ne sabo, kuka yaudare shi, kuka zalunce shi. To a gurguje mu dawo wani ɗan uwansa guda ɗaya, Rijiya Lemo, shi ma ku ji bayanansa.
Waɗannan laccoci sai muka ji muryoyin 'yan Shi'a da jahilan 'yan bid'a suna ta ihu, suna cewa makon sahabbai, kun zo da wata bid'a sabuwa, ina kuka samo makon sahabbai? Sun manta da cewa ba wani abu ka zo da shi sabo ba. Allah ne ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ayyuhal muddassir, ya Allah ce me? Qum fa anzir, tashi kai gargaɗi ya Rasulullah. Manzon Allah kamar yadda ya zo Imam Ahmad ya rawaito da Imam Al-Baihaqi da wanda daga cikin malaman hadisi, manzon Allah ya tashi yana bi wurare wurare har kasuwanni, Wanda Allah yake zuwa yake da'awa yana cewa ya ku mutane ku ce la ilaha illallah. Me ya aibin mu dan mun zo Dorayi ko mun zo Gadon Kaya ko mun je Alfurkan ko mun je kaza muna cewa a zo a bi manzon Allah, a zo a abin da manzon Allah ya zo da shi. Koyi ne, yi ne da abin da Allah ya umarce mu. Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ana Allah yana yaban wanda zai tashi da'awa. Allamatu Sa'idi rahimahullahu ta'ala a ƙarƙashin wannan aya ya ce daga cikin abin da wannan aya take umarni akwai wa mutane wa'azi da karantar da su a wurare daban-daban da munasabat daban-daban gwargwadon halin da suke ciki. Wala Allah wani ya ce to ai mun sunan ne, dan me za ku ce makon sahabbai? Sai mu ce cire suran, kirawo shi laccoci akan sahabbai.
Yan uwa, da Allah ku ji wannan bayani ta rainin hankali. Wato in ka samu murar kunya, murar albarka, ɗan tasha, in ka samu ɗan izala ba wahabiya an gama. Ka duba ba wai irin hujjojin da yake bayarwa, dan Allah ku ji ba. Wai da muke mara sai aka samu 'yan shi'a, 'yan bidi'a, wai suna cewa kuma kun kirkiro bidi'a. Wai ai Allah ai kira ce ta Allah. Allah ce ya yi fal muzammil kun fa anzir, ka ji dakiki ba. Wai zai raina mutane hankali. Ah, yanzu duk tafasir da kuke yi ba kira ga Allah kuke yi ba. Duk lekcoci da kuke yi ba kira ga Allah kuke yi ba. Duk taron wa'azi da waye-waye na kasa da na local government na jiha da kuke ba kira ga Allah kuke ba. Sai kun kiro wani abu sunansa makon sahabbai, sannan ne ya zamanto kira ga Allah. Duk wa'azin tafsirin Ramadan da kuke yi shi ba kira ga Allah ba. In mafaɗin zance ya zama wawa fa, masu sauraro ba wawaye ba ne, da kiki jahili. Mutane za ku raina mutane hankali, ku cewa mutane kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa huwa raddun muttafaqun alaihi. Yau ku zo saboda ku kuna so ku dabbaka wani abun bidiya, ku ce za ku zo ku a kariya kuke yi. Kai da Allah je ka can marar kunya. Ai wannan wa man ahsana. A yanzu ne ka san wa man ahsana, da kullu kuke cewa kullu bi da wa kullu shi bai zama wani ahsana ba, nan kuma bai zama to kun ba anzir ba. Duk ayoyi da aka ja na maulidi manzala kuka ce bidi'a ne, wuta za a. Me Allah ya ce? Allah ya ce, amma dalilan da aka kawo dan ƙarfafa maulidi, Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbit bihi fu'adaka ya rasulullah. Wa kullan naqussu alayka, duk wani kissa da muke baka tun daga Annabi Adamu zuwa annabi Nuhu, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, duk labaran da muke baka har zuwa kan annabi Isa, wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli, daga labarun na annabawa da manzanni da suka gabace ka, ma nusabbiri bi fu'adaka, saboda zuciyanka ta ji daɗi ta nusu. Shi yasa ya Rasulullahi muke baka labarin annabawa da manzanni da suka gabace ka. Shi yasa muke baka labari dan ka ji daɗi ka nusu. Muke baka labari Annabi Adamu ga yadda aka haife shi, ga yadda aka halicce shi, ga yadda aka komai mun baka labari, ga yadda aka ya zauna a cikin aljanna, yadda aka ciro shi a cikin aljanna, yadda ya zo, duk muna baka labari dan ka ji daɗi ne. Annabi Nuhu mun baka labarinsa, annabi kaza mun baka, har zuwa kan annabi Isa, duk muna baka labari don zuciyanka da ji daɗi. Malaman duniya ittifakan suka ce wannan dalili ne na yin Maulidin Manzon Allah, saboda me? Mu annabi Muhammadu ba mu gan shi ba, ba mu rayu da shi ba. In za a ba mu labarin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai kyawawan ɗabi'u, Allah da kansa Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, mai haƙuri, mai juriya, mai kyauta, mai rahama, mai tausayi, mai jin kai. In za baka labarin annabi Muhammadu zuciya mu daɗi yake jin mu mu'minai, mu musulmai. Wannan ayan aka kafa hujja da shi, kuka ce an baran ba ku yadda ba. Yau kai ne zaka ɗauko mana ya ifal muzammilu kun fa anzir. Dakiki wawa. Ah, me yasa kake yadda da wancan ayan? Ɗan rijiyar lemu.
Ba za ku wautar da mutane, wallahi muna karan ku garau. Malaman hadisi, malamai muhaddisi na garan gangaran gangan garan na duniya sun kawo hadisai bila adadin saboda su karfafi hadisi maulidin manzan Allah. Kuka sa kafa, kuka shure, kuka ce ba ku yadda ba. Irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su Imamu Nawawi, irin su Imamu Jalalaini, Imamu Suyuti, suka dinga kawo malamai manya, har Ibnu Taymiyya ya kafa hujjar maulidi ya ce yana da kyau. Kuka shure shi, kuka bindige shi, kuka ce ba ku yarda da shi a nan ba. Wai to ku cire sunan. In kuka ce to ai sunan ne, to ku cire sunan, ku ce tarihin sahabbai kowa. To kai kuma in sunan maulidi ne baka so, ka cire sunan maulidi din, ka ce tarihin manzan Allah ake karantawa, ko taro na koyawa al'umman manzan Allah son manzan Allah, duk ka kira shi da wani. Ka cire in maulidi ne baka so, ka cire shi kai ma. Wa za ku wautar kuna samani? Saboda haka kawai kuma yan tantiran ku yan bidi'a ne, ba za ku wautar da mutane ba. A ƙarshe ma bidiyo ɗin wannan ɗin babban na yi kuskure ko na goge shi ne, ban gan shi ba, sai na sa wannan guntu. Da a ƙarshe yana cewa bidi'a sam, sunna sak. Karyan banza, abin a baki ne. Ka zo kana wajen aikata bidi'a, ka ce wai bidi'a sam, sunna sak. Ina ka gamu da sunna? Sahabbai ba gawa za a sa cikin kabari ba. Sahabi ya ce bismillah wa ala sunnati rasulullah. Ya ce wannan kai ka faɗa ko kuma sunnan manzon Allah? Ya ce na ji manzon Allah yana. Gawa ake sawa ba. Ka duba yadda ake bin sunnan manzon Allah. Wani sahabi an gan shi yana kewaye itace, aka ce a tun da zo muka ce ko dai an samu matsala ne, ya ce wallahi na ga manzon Allah ne yana kewaye wannan. Kai ka kirkiro abu bayan wafatin manzon Allah, bayan hijiran manzon Allah da shekara 1445, ka kirkiro shi, ka kawo shi, ka ce kuma wai sunna ne, wai ka ce a wa'azi ne, ka ce a har ka kawo aya ya yi falmuzamil. Duk tun da kuka kafa ƙungiyar ku shekara 45 ba kwa wa'azi sai yanzu. Saboda Allah kar ku raina mutane hankali. Duk mabiyan kuma sun gane ku makaryata ne, mabiyan ku sun gane ku azzalumai ne, mabiyan ku sun gane ku mayaudara ne, ku azzalumai ne. Ba Allah a cikin lamarin ku ko miskala zarra ce. Gashi nan yanzu Qur'ani festival za a yi, bikin Qur'ani aka ce bikin Qur'ani, amma kuna ciki dumu dumu, ku ne ma akan gaba. To saboda haka wani barazana za ku yi wa mutane wai ku ce ku ahlus sunna? Ku ne cikakkun ahlul bid'a, makiya Allah, makiya manzan Allah. Saboda haka duk wani abin da yake abin da aka kirkiro bayan manzan Allah, bayan manzan Allah da shekara 1445, in bai zama bidi'a ba, to me zai zama bidi'a yanzu? Ku da kanku ba kuka ce wannan karo na biyu kun yi shi shekara ɗaya ko biyu da ya wuce. Yanzu kuka zo kuka maimaita, sannan kuna cewa wai zaka zo ka kai wa mutane rashin kunya, ka ce wai wasu yan shi'a da wasu yan bidiya suka zo suna turutu wai bidi'a ne wannan. Ka ja aya saboda baka da kunya. Duk wa'azin da kuke a da ba wa'azi ba ne, wannan makon sabon shine zai zama wa'azi. Ku ji tsoron Allah, wallahi mutuwa nan sai kun mutu kun koma ga Allah, Allah ya tsayar da ku ya tambaye ku. Dan manzo Allah cewa yayi man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk mutumin da ya kirkiro wani abu wanda baya cikin wannan al'amarin nan, za mu mayar masa. Wannan hadisan shekara 45 kuna jamana. Wa sharral umuri muhdathatiha wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Wannan duk kun manta da shi. Munafikan Allah ta'ala, wai sunna sunna sunna, ina sunna? Kuna yi wa kanku karya. Duk wani abun da ma kuka ce sunna ne, daga baya ku zo ku ce kun gane yanzu ba sunna ba ne. Duk abun da kuka ce bid'a ne, daga baya ku zo ku ce ha wannan ba bid'a ba ne. Shan rubutu kun ce bid'a ne, shirka ne ma.
Sa laya kun ce shirka ne, yanzu kun dawo kun ce abu ne mai kyau. Carbi kawai, riƙe carbi kun ce biɗa ne, kafirci ne, mushrikanci ne. Yanzu da kanku kun zo kun ce riƙe carbi yana da kyau. To wayannan ku za a bi? Ina kuka san sunna? Ina kuka san karatu? Duk abin da kun ce sunna ne, ku da kanku kun ce dangale wando sunna ne, yanzu kun daina dangale wando. Jalsatul Isra'i kun ce sunna ne, yanzu kun zo ku da kanku kun gane ba sunna ba ne, kun daina. Duk wani sunna, wallahi tallahi, kun zo kun tarar sunna a kasan nan. Duk abin da ya tabbata sunnan manzon Allah ne, kun zo kun same mu muna yi. To me za ku gaya mana? Abin da kun zo kun samu ba mai karya ne, ba sunna ba ne. Saboda haka mutane, muna gaya muku, wallahi tallahi,
Yi magana a hankali.
ku saya abin da malamanku da iyayenku suka faɗa. Wayannan kafin su zo manzon Allah ya gaya mana. Jikokin Zulhuwaisara, makiya Allah, makiya annabi za su bayyana. Hatta manzon Allah ya gaya mana siffofinsu. Ya hakiru ahadukum salata ma salati. In kun ga suna sallah za ku raina sallan ku, in suna azumi za ku raina azumin ku, wa qira'atu ma qira'atihim, in suna karatun Qur'ani za ku raina karatun ku na Qur'ani na iyayenku da na kakanninku. Amma manzo Allah ya ce la yujawizu imanihim taraqihim, imanin su ba ta wuce magogoro. A hadisin Imam Ali yana cewa huda sawul asnam, a cikin su yara suka fi yawa, sufaha'ul alamu, wawaye ne a tunani, duk abin da ya zo a bakin su suna furtawa, wane kafiri, wane mushriki, wane kaza, sun raba kan al'umma. Manzo Allah ƙarshe ya ce me? Yamruquna min addini kama yamruqu sawa an ramiya, suna fita daga addini kamar yadda kibiya tana fita, sun malaya uduna, kuma wallahi ba sa dawowa, ba sa dawowa. Tuntuni sun kafirta, su mushrikai da su ba sani ba, su ne suke ga mutane su ne kafiran, su ne mushrikan. Da faɗin waye? Ta faɗin bakin manzon Allah. Hadisi ne kuma Imam Bukhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud da Ibn Majah, Imam Ahmad, Imam Malik duk sun ruwaici hadisi ne ma zaka ce mutawatiri. Manzon Allah ya siffanta mana, shi yasa ba sa son manzon Allah. Shi yasa za annabi mutum mutum ne kamar su, annabi Muhammadu bai san gaibu ba, a saboda ya fallashe su. Shi yasa suke cewa bai san gaibu ba. Ta da kwarwaye munafik. Sun sani sarai, a iyayensa ma 'yan wuta ne, a saye yana fitsari, dukka ba don wani abu ba ne. Manzon Allah ya riga ya fallasa sinannu la'anannu marasa albarka. Saboda haka duk abin da kuke, wallahi muna kallon ku. Kai, manzo Allah fa ƙarshe abin da ya ce, law adraktuhum la aqtulannakum qatla adi, da na riske su wayannan da na riske su, manzo Allah ya ce wallahi da na yi musu kisan adawa, kisan adawa, kisan gama gari zai yi musu, in ji manzon Allah. Saboda haka Allah kiyashe mu daga sharrin su. Wallahi al'azimu, duk wanda wayannan shine shugabansa yayi asara duniya da lahira. Saboda haka tun da wuri, wallahi tallahi, ka canja mota tun da wuri, ka nemi direba wanda ya san hanya. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك رسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ku ji tsoron Allah, sannan ku zama tare da me kenan? Tare da masu gaskiya. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa duk abin da za mu faɗa ya zama to gaskiya ne, ya zama to abin da Allah zai so ne, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yaba mu a kayin sa ne. In Allah Ubangiji ya yarda, ni sunana Abdulkadir Adam Isawa, ni ne sakatare na wannan masallaci na Jami'ur Rahama. Ba sakataren masallaci ne, sakatare na Board of Trustee. Ni ne sakatare na Board of Trustee ƙarƙashin jagorancin Ambassador Ja'faru Muhammadu Koguna, shine chairman na wannan kwamiti. Shi wannan kwamiti da aka yi na masallaci, kafin a naɗa wannan kwamiti, lokacin da tunda cikin maganganun malam ya ce tunda yake ba a taɓa kiransa mitin ba, ba a taɓa kiransa tattaunawa ba, ba a taɓa sanar da shi komai akan abin da ke gudana akan wannan masallaci ba. To wannan gabar akan ta zan fara yin magana in Allah Ubangiji ya yarda. Mutane kuma sai su yi kansu hukunci, su gane cewa an taɓa zama da malam ko ana zama da malam ko ba a zama da malam. Kamar yadda ya faɗa, ba a zama da shi, bai san abin da ake yi ba, ya faɗa duniya ta ji, kuma mutane suka tausaya musu, ke kallon kamar haka ne abin da ya faɗa. Ina da counter to abin da ya faɗa, ba don komai ba saboda ba abu ne wanda aka yi shi a ɓoye ko aka yi shi mutum ɗaya ko mutum biyu ko kuma aka yi shi a cikin gida ba. A'a, lokacin da shi wannan bawan Allah da ne magana an tashi zan yi magana a kayin Abin da ya faru aka tada wannan hayaniya, baban na ce komai ba. Kaɗan daga cikin abin da na fara faɗa shine shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi, wanda Allah Ubangiji ya azurta da samun wannan fili na masallacin Jami'ur Rahma, ya azurta shi da ginawa, ya bashi dama ya gina wannan masallacin kuma ya kammala cikin rayuwarsa. Sannan da za a buɗe masallaci yake ganin cewar shi a matsayinsa na ba malami ba, abin da ya kamata ya fawwala wannan al'amari zuwa ga malamai, malamai su zanna su tattauna su ga me ya kamata a yi ko me ya kamata a yi tsari a masallaci. A lokacin shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi bayan ya kare masallaci, da ni da shi muka yi maganganu ɗaya biyu. Daga baya ya umarci na je na samu Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wannan sunan kowa riga da ya san wannan suna, akan cewar ga abin da yayi kuma ga abin da yake so a yi. Ya umarce na je na samu Professor Bashir Aliyu Umar, shine malamin da ke jagorancin Alfurqan kuma shine limamin Alfurqan. Sannan na je na samu Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, na same shi akan cewar ga abubuwa da shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi yayi, iya neman shawarin ku, iya neman kuma ya za a yi. A lokacin da aka fara tunanin ai constituting na Board of Trustee wanda za su kula da tsarin masallaci, su gudanar da shi kuma su tabbatar da shi a masallaci abubuwan da ya dace. Aka kira meeting, aka zayyana sunaye ɗaya, biyu, uku, huɗu, aka zayyana, sannan aka nemi a zo a yi meeting. Shi wannan zama mun fara zama na farko ne a gidan shi Ambassador Ja'faru Muhammad Koguna. A gidansa muka zanna, ga sunayen waɗanda muka zanna a cikin su. Shi Ja'far Muhammad Koguna ambassador shine jagoranci meeting din. A cikin su akwai shi da na ambata, sannan akwai shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi wanda ya samu damar gina wannan masallaci, akwai ni Abdulkadir Adam Isa da nake magana a yanzu, sannan akwai shi Malam Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai Dr. Bashir Aliyu Umar, akwai Muhammad Sani Rijiyar Lemo, sannan akwai Malam Aminu Ibrahim Daurawa, sannan akwai Professor Salisu Shehu, akwai Dr. Abdullahi Muhammad Getso, sannan akwai shi Malam Sheikh Muhammad bin Usman. Ya zo a lokacin, ya zo shi da shi da mutanensa guda huɗu. A cikin mutanen da ya zo da su guda huɗu akwai Alhaji Isa Guri, akwai Ahmad Daura, duk mutanen Kwandila wanda su ya zo, akwai Alhaji Adamu Muhammad Kwandila, sannan akwai na hannun damansa a lokacin shine Alhaji Ali Bahago. Wayannan mutanen malam ya zo da su a cikin wannan zama da muka zanna a wannan guri. Babu dan uwan Adamu Yahaya Mai Kifi guda ɗaya, babu danginsa na kusa, babu danginsa na nesa ko guda ɗaya, sai da ke aminin sa muke wannan guri muka zanna. Malam Alhaji Adamu ya ce ya gaba aikin masallaci, to ga munan malama nan sai su tattauna su ga ya kamata a yi da masallaci. A lokacin aka tambaye shi, kai kana da wani tsari da kake so a gudanar a wannan masallaci? Shi bashi da wani tsari, so yake masallaci ya tsaya da kafarsa, ya zama to ƙarƙashin karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma shawarar zai iya bayarwa shine iya so a yi masallaci limamai guda uku, kuma iya son a yi administrative secretary wanda zai kula dukkan abubuwa na admin, ya zama to akwai shi, sannan a yi kuma limamai guda uku masu mataki iri ɗaya. To wannan a wannan zama da muka yi na farko kafin a buɗe masallaci, kafin mu a fara kowace magana ta masallaci, Malam Muhammad bin Usman iya cikin wannan taron da shi aka yi. Bayan shi ma ya zo da mutane guda huɗu, wanda ba wani mutum a lokacin da ya zo da wani mutum guda ɗaya wanda ba a cikin gayyatar nan ake da shi ba, sai shi da ya zo da wayannan mutane. Ko babu wanda ya ce ma wayannan mutane su tashi, ba sa cikin wanda aka gayyata, da su aka zanna, da su aka yi abin da aka yi. Ba zan tsawaita magana a kayan nan gun ba. Duk mutumin da yake neman me aka yi a wannan zama zai iya samun wayannan mutane da na ambata wajen mutum 10, kama da kan shi Malam Sheikh Abdulwahab Abdallah, ko kuma shi Dr. Bashir, ko kuma shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ko kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ko kuma Dr. Abdullahi Muhammad Getso, ko kuma shi Muhammad bin Usman din kansa, da kuma waɗannan mutane da na ambata wanda ya zo da su guda huɗu, Alhaji Isa Guri, Alhaji Ahmad Daura, da kuma Alhaji Adamu Muhammad Kwandila, da kuma Ali Bahago, sannan da shi wazance Professor Salisu Shehu. To duk in kana son bayani cikakke na abin da aka yi a zama na farko, to waɗannan mutane zaka je ka samu, da su aka yi, da su aka yi komai da komai. Wannan shine ya kai mu zuwa ga buɗe masallaci. Kafin a buɗe masallaci, bayan an buɗe masallaci, abin da ya faru ya faru, azumi ya doso. Malam muka yi maganganu da shi akan zancen ya za a yi gudanar tafsiri da waɗansu abubuwa a wannan masallacin wannan Ramadan, da kuma zancen ladanci, da kuma zancen abubuwa da za a yi sauri kafin a zo wannan zama na uku. A zama na biyu muka sake zama mu huɗu. Mu hudun da muka zanna akwai shi Ambassador Jafaru Koguna, shine ya jagoranci wannan zaman, sannan shi Adamu Yahaya Mai Kifi, sannan sai shi Malam Muhammad bin Usman, sannan sai ni. Mu huɗu muka zanna a gidan shi Ambassador Jafaru Koguna, muka tattauna abubuwa ta yadda za a kasance. A lokacin shi Malam Sheikh Muhammad bin Usman ya zo shi da waɗansu abubuwa waɗanda shi Alhaji Kaman bai masa daɗi ba, kuma shi ma aka zo da wasu wanda ba su yi masa daɗi ba. To a lokacin aka samu cewar shi malam abin da yake cewa shine akwai waɗansu waɗanda baya son su a cikin tsari na wannan majalisa ko tsari na masallaci, saboda waɗansu abu da suke tsakaninsu da shi ko makamancin haka. To nan ba zan so na tsawaita magana a kai ba, kuma zan kira suna ba, ba don kuma saboda shi sirri da kuma rufa mutane asiri akan komai iya da amfani a kansa. Ba zan ce komai a nan ba, amma da an buƙata ko kuma dalili ya nuna cewa ne magana akai, zan yi magana akai wannan. To nan muka tashi a wannan meeting din muka rabu. Sannan sai meeting na biyu, na uku da muka sake yi da kuma dai shi dai Sheikh Muhammad bin Usman din a kayan zancen tafsir, wane ne zai yi tafsiri a masallaci? Shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi ya ce tunda masallaci ya zamanto iya da limamai guda uku, a cikin limamai guda uku kowane limami ya samu abin da zai yi. Shi Malam Muhammad bin Usman ya jajirce akan cewar yana so a bashi yayi tafsiri na Hausa da yamma, sannan yayi tafsirin Turanci da daddare, sannan kuma ya kawo wanda zai tafsirin mata a cikin masallacin mata ko wanda yake yi. Nan muka samu dan lokacin ma tattaunawa. Shi Alhaji Adamu Yahaya ya yarda da guda ɗaya, bai yarda da guda biyu ba. A Wannan gurin kafin mu tashi na shawarce shi ya da abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu nan shine ya yadda shi Malam Muhammad bin Usman ya yi tafsiri na rana na yamma, sannan kuma ya yi tafsiri na mata na dare da turanci kamar yadda yake kan yinsa. Sannan kuma za a kawo wanda zai yi tafsir a nan masallaci ɓangaren mata. To muna dab da mu shirya a kayin wannan, shi Malam Muhammad bin Usman sai zama wani abu ya zabure shi, ya da wani uzuri daban, bai tsaya an karasa wannan zaman ba saboda iya da wata buƙata take gaban sa ba wannan zaman ba. Saboda haka sai ya fice, ya yi nemi izini, sai ya fita ya bar mu a nan mu gurin mu uku. To daga lokacin sai ta mu gaba ɗaya mu kowa kwakwalwarsa take caji. A'a, ta yaya mun zo muna zama kan wani abu mai muhimmanci, kuma sannan ba mu kare wannan zaman ba, amma gashi shi kuma dan shi ake wannan zaman, kuma maslaha ta mu ce, maslaha ce, amma kuma gashi ya tashi ba kare wannan zaman ba. Shikenan muka tashi cikin bacin rai, ba mu sami da muke so ba. Daga bashi Alhaji Adamu sai ya shawara, to tunda haka ne yanzu masallaci tunda limamai ne guda uku, su wannan limamai guda uku kowanne ya samu abin yi, shine adalci. Wato shi Professor Salisu Shehu ya samu abin da zai karantar, shi ma Muhammad Dr. Abdullahi Muhammad Gida ya samu abin da zai karantar, shi ma Sheikh ma Abu Muhammad bin Usman ya samu abin da zai karantar. Shikenan tunda shi yana da turanci, shi yake yin karatu na turanci a kowane lokaci, aka ce sai a bashi lokaci na turanci ya ci gaba da wannan tafsiri a wannan guri. Shi kuma Abdullahi Getso, tunda dama yawanci idan malam baya nan yayi tafiya a ƙasa ko ya fita waje, shi yake yin tafsiri a madadinsa, shi ne yake yin wannan tafsiri. Kuma malam ya tafiye tafiye, dan haka shi ma Dr. Abdullahi Getso ya riƙe wannan tafsiri na yamma ya ci gaba, shi kuma Professor Salisu Shehu ya yi tafsiri na ɓangaren mata. Wannan shine abin da aka samu aka yi a bara kafin Ramadan, kuma aka tafi akan haka. Malam ya tafsir na ɓangaren turanci, da Abdullahi Getso ya tafsir na ɓangaren Hausa da yamma, sannan shi kuma Professor Salisu Shehu ya tafsir na mata da hantsi. In ya samu tafiya ya kira na zo na gabatar, ko kuma da Sayyid Inuwa ya zo shi ya gabatar. Cikin mu biyu mun taya shi gabatar da wannan tafsir da yayi na mata lokacin da shi kuma tafiya ta kama shi. Wannan shine abin da ya faru a wancan lokaci. Abin da na manta ban faɗa ba, a wancan zama da aka yi, aka ce an yi limamai guda uku na Juma'a. Sai aka ce to ya za a yi da kuma limamai na kamsu salawat? Yadda za a da limamai na kamsu salawat, maimakon a ce mutum ɗaya ya kawo ko kuma shi Alhaji Adamu ya kawo da kansa, sai ce a'a, ya ba da dama cikin limamai guda uku nan kowanne ya kawo mutum ɗaya wanda zai jagoranci kamsu salawat. Shi Muhammad bin Usman ya ba da ɗaya daga cikin ɗalibansa, shine Zakirai. Sannan shi ma Salisu ba ɗaya daga cikin almajiransa, shi ma Muhammad Abdullah Abdullahi Getso ba ɗaya daga cikin almajiransa. Suka zo aka zanna aka tattauna a tsakaninsu, su limaman babu a ciki, ba mu san me suka tattauna ba. Suka tattauna wani zai jagoranci sallan azhar da al'asar a cikin su, wani zai jagoranci sallar magariba da isha'i a cikin su, wani kuma zai jagoranci sallan asubahi a cikin su. Wannan tsarin su ne su suka tsara bayan iyayen gidansu malaman su sun kawo su, muka tafi kayan wannan tsarin. Kaga idan malam zai ce ba taɓa kiransa ko ba a kiransa ba, ina duk aka yi wa'annan zaman? Kuma wannan zama da nake magana ba na zama ne ni da shi muka yi ko a waya muka yi ba, abu ne wanda yake zahiri, kuma wanda gashi nan ya kawo input ɗinsa, shine mai kenan, ya kawo ɗalibansa wanda ya zo ci gaba da mai kenan jagoranci na sallata kamsu salawat. To wannan shine abin da ya faru, aka yi ta tafiya dai a karkace. Akwai wadansu abubuwan da ba su yi malam daɗi ba, zai yi korafi, inda gunda za a gyara a gyara, in babu gunda za a gyara a zanna a shiru. Hakan na aka yi ta tafiya har zuwa wannan lokaci. Ranan zan takaita, ranan 22 ga watan 11, kafin shi mun tattauna akan cewa ya kamata a kira mitin a fara tattauna kan waɗansu abubuwa, kuma da malam shine ne mai wannan zaman, kuma aka amsa masa kan wannan zaman. Mun fara zama da ni da shi da Dr. Sayyid a cikin ofis na masallaci, ya ce ya kamata a zanna a tattauna abubuwa da abubuwa a fitar da su kuma a gyara waɗansu abubuwa da ya kamata. Na ce masa an yanka wannan, Allah Ubangiji ya yarda. Wasu daga lokacin muka sa dan ba cewa za mu zanna, za ku ji abin da muka yi ta yi da malam wajen sa lokaci, tunda duk abin da za mu yi mitin din sai na bashi priority fiye da kowa, ba dan kuma saboda menene, ya da yawan tafiye-tafiye da waɗansu abubuwa, ba na son kuma a ce za a yi zama din shi din baya nan. So da za ku ji abin da zai ce. Aka zo wannan zama bayan malam ya amince, duk mun amince, muka zo muka zanna a nan cikin masallaci. Wallahi tallahi muna cikin wannan masallaci har bayan ƙarfe 1 dare. Wanda muka zanna wannan masallaci, wannan mitin din dai zan sake ambata sunayensu a ciki. Shi dai akwai Ambassador Ja'far Koguna, shine jagoranci wannan mitin a matsayinsa na shugaban taro. Ni ne zamanto sakatare na wannan zaman kamar da zama yake gudana a kowane lokaci. Sannan shi Muhammad bin Usman yana gurin, ya ma riga mu zuwa. Sannan Dr. Abdullahi Getso yana gurin, shi ma ya riga mu zuwa. Sannan da Professor Sani Umar Rijiyar Lemo yana gurin da shi aka yi mitin din. Sannan shi Sheikh Abdul Wahab Abdullah iya gurin da shi aka yi wannan mitin din. Sannan shi ma Professor Bashir Aliyu Umar yana gurin da shi aka yi mitin din. Haka nan Professor Salisu Shehu yana da shi aka yi mitin din. Wannan shine mitin da muka yi a lokacin. An gayyaci mutane guda biyu ba domin kafin wannan lokacin an duba ganin cewar duk wannan mutanen da suke kwamiti babu mutane cikin Kwandila. Sai gani ya kamata a ce a ƙara mutane biyu daga cikin Kwandila su zama to part of the members na wannan board. Muka yi sampling opinion na mutane, muka ga waye kamata su ba mu, tunda mu ba 'yan Kwandila ba ne, amma sun sanin su wane ne a Kwandila. Aka ba mu sunan mutane guda biyu, kasancewar su suna daga cikin jigo na wannan anguwar da kuma wannan masallaci da aka taso na sahaba kafin a dawo wannan masallaci. A cikin su akwai shi El Nafati, ba zan iya kiran sunansa gabaki ɗaya ba. Sannan kuma akwai shi ma Jili, ba zan kira sunansa gabaki ɗaya domin kasancewar ga gidansa ga masallaci, shi ma wancan ga contribution ɗinsa. Aka zamanto su biyu, ɗaya daga cikin su ya halatta, ɗaya daga cikin su bai halatta ba. A cikin wannan meeting ɗin da aka yi, mun tashi da waɗansu abubuwa. Malam ya kawo waɗansu abubuwa daban-daban da yake so a gyara, a yi amending a kayan tsarin domin a tafi daidai, a samu kuma abin da ya kamata. A cikin abin da ya kawo, cikin abin da za a zanna, ko kuma da zo da ni zo da ajandodin abin da za a zanna, na kawo ajanda ta cewar za mu tattauna abin da ya shafi azumi. A lokacin shi malam Dr. Bashir Aliyu Umar ya ce yayi wuri a fara zancen azumi a yanzu, mu yi zancen waɗansu abubuwa daga baya, shi azumi sai mu zo mu zanna a cikin Sha'aban idan Allah Ubangiji ya kai mu, sannan a aiwatar da abin da za a aiwatar. Shikenan muka shafe ita wannan ajanda ta azumi, aka ce za a yi kwamiti idan an zo tashi daga mitin. Da aka zo tashi daga mitin, sai aka yi kwamiti, Ramadan committee. Shi wannan Ramadan committee din da aka yi, Akwai ni a ciki matsaya na sakatare na ita wannan majalisa. Sannan shi sai limamai guda uku, watan shi Professor Salisu Shehu da kuma shi Malam Muhammad bin Usman da kuma shi Dr. Abdullahi Getso, sai suka zamanto duk muna cikin, da kuma darakta na masallaci shine Sayyid Muhammad Inuwa. Muka zamanto mu biyar, kwamiti na mutum biyar. To wannan kwamiti na mutum biyar mu aka ba mu dama mu je mu shiryo ko mu tsaro abubuwan da ya kamata a yi, abubuwan da za a yi na azumi da sauran makamantan haka. Sai mu kawo shi board a cikin watan Sha'aban, in Allah Ubangiji ya kai mu a lokacin, sai a tattauna abubuwan da ya kamata a ci, a tattauna kuma sannan a san matsaya. Cikin ikon Allah mun yi ta ƙoƙarin mu zanna wannan meeting din saboda tafiye-tafiye da suke da shi ba sai na creating din group na WhatsApp. A cikin wannan group na WhatsApp nake nan mu tattaunawa kafin mu zanna. Shi malam da karan kansa yake cewa bai kamata a ce ta wannan ɓangaren za mu tattauna ba, ya kamata a zo mu zanna mu tattauna gaba da gaba, mutum da mutum. Na kuma muka amince masa. A lokacin muka saka rana, sai ya zamanto wannan rana da aka zanna za a meeting din yana da daurin aure na waɗansu ƴaƴan ɗan uwansa a can wajen Kefi. To saboda aka yi tafi wannan bai samu zama da muka zanna ba, shi ma Salisu bai samu zaman da muka zanna ba. Sai muka zanna mu uku, da ni da Dr. Abdullahi Muhammad Getso da kuma shi Sayyid, watan darakta na masallaci kenan. Muka tattauna abin da muka tattauna akan za mu sake zama lokacin idan wannan mutane biyu sun samu lokaci, shi Muhammad bin Usman da kuma Professor Salisu Shehu, za mu sake zama cikin wannan sati kuma satin da za mu shiga. To cikin ikon Allah, kafin wannan lokacin sai wannan abu ya tashi, shi malam ya fito ke ta wayannan maganganun, kuma mutane suka zama to ba su fahimci asalin abin da ke gudana ba. To shi sa nake wannan magana da mutane su gane cewa eh, babu shakka babu abin da aka yi banda ba da sanin malam ba. Malam ya magana cikin bayanansa cewar sukutu alal munkar ce munkar, watan kai shiru akan abin da yake munkari ne, shi ma munkari ne. Sannan malam yake magana dole ne a fito da bayanai mutane su gane, kada a ɓoye wannan bayanan, wala taktumuna, kada a ɓoye bayanai, a fito da shi mutane su gane, domin idan ba a fito da bayanan ba mutane ba za su iya ganewa ba, za su ɗauki ɓangare ne guda ɗaya su hukunci akan sa, ba su hukunci akan ɓangare guda ɗaya ba. Wannan shine dalilin da yasa na ga ya dace na fito na yi magana kan wannan abin da ke gudana domin mutane su hukunci wa kansu, kuma kada mutane suna ta magana cewar ba zana da malam ba shi ya saka ba samu mafita ba, ba ai kaza ba ai kaza ba. To kun ji dai ƙarshen zaman mu da malam shine ranar 22 ga watan tara hijira 2400 a hijira 2024. Wannan shine ƙarshen zaman mu da malam, kuma muna proposal din zama a cikin watan Sha'ban wannan abin ya kasance. Sai kuma suke kallon cewa ba zana da malam ba ko kuma malam bai san abubuwan da ake ba, wannan kyauta da zaton yanzu insha Allah za su gane an zana da malam, ko malam da shi aka yi komai da komai, ko duk abin da ake masallaci da shi ake kai. Kuma sannan shi ma da kansa ya kawo wadansu mutanen da ake gudanar da al'amuran su a cikin masallaci. Malam ya magana kayin zalunci. Zalunci me zalunci? Malam ya fassara zalunci kala kala da gaskiya ne. Shi zalunci da anwa daban-daban daban-daban daban, gaskiya ne. A cikin zalunci hatta magana idan za ku magana, Allah ta wai za qultum fa'dilu, wai za qultum fa'dilu. Allah ya hore mu akan hatta idan za mu magana mu kenan mu adalci. Wato ma'ana idan za mu magana ba za mu faɗi magana ta adalci ba, mun yi zalunci. Allah Ubangiji ka kiyaye mu da yin zalunci, ka tabbatar da mu akan abin da ke shine daidai. Malam ya sake magana kayin asasi na gurin nan, ya ce yayi magana kan abin da duk abin da aka asasa shi ya kamata a asasa shi akan me kenan, akan da'a da tsoron Allah subhanahu wataala. To rashin yin haka zalunci ne, gaskiya ne. Shi wannan bawan Allah kamar da muka yi magana, shi kadai ne Allah Ubangiji ya kaddara wa cewar zai nemi wannan guri. Domin kafin neman wannan guri a 2008, kamar yadda na faɗa, ni da shi sai Allah shi ne ukun mu muka zo wannan guri. Ce mun malam, nace masa, nace wannan guri inda Allah zai bani wannan guri zan yi ka ta fara masallaci. Sai nace niyyarka da kake da ita Allah Ubangiji ya yarda, Allah zai gaskata maka ita. Muna maka roƙon Allah Ubangiji ya gaskata maka wannan mafarkin naka. Mun ci gaba da tafiya, sai muke tunanin ta wannan hanya za mu nemi wannan masallacin. Mun zo gurin nan ya kai sau biyu, sau uku, sau huɗu, ba za a ƙirga ba. Muna tunanin ta ya za a mallaki wannan gurin. Shi da kansa ya ce ya kamata in samu lokaci in samu Muhammad bin Usman. Zan samu Muhammad bin Usman, wataƙila shi ma zai taya mu tunani da kuma ta yadda za mu samu wannan guri ya zama to masallaci. Na je na samu malam bayan an yi sallar Juma'a, muka gaisa da shi, na gaya masa ga kuɗin da muke tafa da shi da abin da muke da buƙata in Allah Ubangiji ya yarda. Malam ya ce tabarakallahu masha Allah. Ya ce shi bai da lokaci, ya da wani uzuri, sai haɗa ni da mutane kamar haka. A cikin mutane da haɗa ni da su akwai Malam Abdul Malik ne sunansa ne, dan masanin Misau, Allah ya masa rasuwa, Allah Ubangiji ya ji kansa. Bayan shi akwai ɗaya daga cikin handamansa a lokacin, shine wakil, shine Ali Bahago, shi ma yana ciki. Sannan bayan shi akwai Alhaji Adamu Muhammad Kwandila. Wayannan mutane uku haɗa da su muka yi ta zama da su har wani lokaci ba mu iya samu mafita ba, kuma shi malam ba mu samu lokaci mun zanna da shi ba bare ya ba mu shawarwari ko ya nuna mana hanyoyi da za mu bi na wajen mallakar wannan guri. Allah bai kaddara haka ya kasance ba. Shi Alhaji Adamu ya haya mai kifi ya ci gaba da abubuwan da yake ci gaba ta wajen ta yadda za a samu wannan masallaci. Cikin ikon Allah ba a samu wannan fili an mallaka wa Alhaji Adamu wannan guri ba sai 2000 zan ce 15 ko 16. A ran wannan time din Allah Ubangiji ya kaddara bayan lokacin shekaru ya kare, lokacin Kwankwaso ya kare, farkon tenuwa ta mai girma shugaban jam'iyya shine Abdullahi Ganduje ya mallaka masa wannan guri da purpose cewar proposed za a yi mosque na masallacin Juma'a.
Je shago ki karɓo min magi ƙwaya ɗaya.